Masu kalmu, Assalamu alaikum. Yayin karatowar bikin bazara, wato bikin murnar shiga sabuwar shekarar gargajiya ta al'ummar ƙasar Sin, masu sana'ar hannu a duk faɗin ƙasar suna shan aikin ƙera fitilu iri na gargajiya waɗanda suka zama muhimman alamomin al'adu a lokacin bikin, wanda ya kasance biki mafi ƙasaita ga al'ummar ƙasar Sin. A wata masana'antar samar da fitilun gargajiya da ke birnin Beijing na ƙasar Sin mai suna Beijing Fine Arts Red Lantern Factory, ƙwararrun ma'aikata na himmatuwa wajen samar da fitilun gargajiya waɗanda za a yi amfani da su a yayin bikin murnar shiga sabuwar shekarar gargajiya. Cikin irin waɗannan fitilu na katako ne waɗanda kuma akan yi musu kyakkyawan ado da siliki ko gilashi da zane-zane. Kazalika akan ƙawata fitilun da sauran wasu alamomin ƙasar Sin masu kyan gani waɗanda suke shaida al'adun gargajiyar ƙasar. A matsayinta na mai wakiltar fasahar ƙera fitilun gargajiya ta yankunan kudancin kogin Yangtze na ƙasar Sin, ana amfani da wata fasaha ta musamman da ake kira needle piercing a turance, wato fasahar caccaka allurai don samar da fitilun gargajiya na Haining Xiashi a lardin Zhejiang da ke gabashin ƙasar Sin, inda ake caccaka ɗaruruwan ramuka a cikin takardar shuan waɗanda suke samar da zane mai kyan gani. A can lardin Guangdong da ke kudancin ƙasar Sin kuwa, fitilun gargajiya na Chaozhou na da nau'o'i ne guda biyu, wato fitilun gargajiya da ake ajiyewa a tebur da kuma fitilu masu maratayi, waɗanda ke ƙunshe da al'adun gargajiya da ba na kayayyaki ba na yankin, kamar su wasan kwaikwayon gargajiya na Chaozhou Opera da fasahar ɗinkin surfani ta Chaozhou.